Suka yi ajiyar zuciya a tare, wanda ya sanya su kallon kallo suna kallon juna. Ƙayataccen murmushi ne ya bayyana akan fuskar Sani, shi kuwa Habu ya ɗaura fuska. Hakan ya sa Sani ya bushe da wata dariya sai da ya mai isarsa, sannan ya waigo ga Habu.
Ya aka yi ne, mutumina?
Abokin nashi ne ya tambaye shi cikin sakin fuska da raha. Bashiri kuwa Habu ya yi dariya kana ya ce,
Baka da dama, abokina. Kawai dai ban taɓa ganin yarinya mai kyau da dirin sura kamar ta ba. Amma ai kai ka sani ni ba ajinta bane ba. Amma sai kenan, yar gidan Malam Iso ce, ita ce yarsa ta farko. Kuma zahirin gaskiya tana da hankali, ga kuma haƙuri. Za ku dace da juna matuƙar dacewa. Kawai mu je mu baza komar mu, ma'ana mu shiga da kanmu. Na san za ta amince, kaga bayan bikin ku sai ka saka ta a makaranta ta yi karatun da kake so.
Haka Habu ya yi tsaki tare da miƙewa.
Kaga da Allah zo mu je wajen ta kawai mu mata juye sannan mu yi hira da ita dan tana da kyau. Amma ko kusa kar ka sake haɗa ni da ita saboda ba aji na bace ba. Kawai dai ta burge ni ne. Na dai yadda mu dinga gaisawa amma babu wani abu a tsakanina da ita. Fatan dai ka fahimta. To tsaya, tunda ta burge ka. Me za mu jira kenan? Ai kawai ka tashi mu tafi.
Ya faɗa cikin murmushi da jin daɗi. Haka suka jero suna ɗan zancen su har suka isa wurin da Amasai ke yada zango a kasuwa. Wa alaikum salam. Ta amsa sallamar su gami da yi musu sanni da zuwa.
Za mu sayi nono ne. Allah dai ya sa kindirmo ne.
Sani ya tambaye ta yayin da take ci gaba da damawa wani mutum da ke zaune a damanta.
Eh? Da furar da nonon baki ɗaya nawa ne?
Habu ya tambaye ta, nan da nan ta ɗago kanta ta kalle shi cikin mamaki, ta kasa cewa komai duk da ta ga Habu ne ɗan birni. To me zai sa ya min juye? Mutumin da ko kaɗan baya sha'awar ƙauyenmu, bare kuma mutanen da ke cikinsa, ko da yake watakila zai yi amfani da shi ne. Ko ma dai menene, oho, shi ya sani. Ta faɗa haka a cikin zuciyarta, don haka da sauri ta sanar da shi kuɗin nonanta. Kwabo 1 ta ce, amma sisi 1 da kwabo 1 ya bata. Ta yi matuƙar mamaki, amma ta kasa mishi magana sakamakon kwarjinin da ya mata sosai. Sani ya ɗauki nonon da ‘yar furar da ta rage, ya je ya nemi yara ya ba su, sannan ya dawo wajen abokin nashi ya yi zaune ya kasa cewa komai sai kallon ta yake yi. Sai da Sani ya taɓa shi sannan ya tashi firgigi tare da ajiyar zuciya, muryar shi a taushashe ce da ita.
Akwai wanda ya taɓa faɗa miki ko in ce taɓa furta miki kalmar kina da kyau?
Cikin kunya ta sunkuyar da kanta ƙasa, wanda hakan ya tunasar da shi matsayinta. Ɗan ƙaramin tsaki mai bayyana shauƙin zuciya ya yi kafin ya jefa mata wata tambayar a karo na biyu.
Dan Allah ya sunanki?
Amasai. Ta ba shi amsa cikin muryarta mai matuƙar sanyi, sannan ya yi dariya ya ce,
Amasai, what a bad name. Kin san wani abu? Gaskiya ni ba zan iya kiranki da wannan sunan ba, saboda ko kaɗan bai dace da ke ba. Zan dai kiranki da Beauty, wato dai mai kyau.
Daga nan ya fara zuba mata zance tamkar ba abin da ta sani ba, mai shegen girman kai da shan ƙamshi. Sai dai saboda kasancewarta ba irin masu son surutun nan ba, ya sanya ba jimawa ta ji ya ishe ta, don haka ta buƙaci tafiya gida. Sani ne ya riƙe mata ƙwaryar da faifai suka jera suna tafiya suna hira, ko in ce Habu na ta zuba zance. Na taƙaice muku, duk inda suka bi sai an kalle su cike da mamaki, yayin da 'yan mata ke yi wa Amasai kallo mai ɗauke da sigar hasada, domin dai kowace a cikin 'yan matan garin idan so samu ne a ce ita ce ta samu zuciyar Habu. Suke tare da shi ba wai saboda kyawun da yake da shi ba, a'a, kawai saboda matsayin mahaifinsa da kuma wayewarsa. Wannan ne sa ya tsere wa tsara, ma'ana ya yi wa kowane saurayi zarra a ƙauyen. A ƙofar gidansu suka tsaya, ya dube ta yayi murmushi, kana ya ce,
To Beauty, ina fatan dai ba matsala. Zan iya bullowa mu dinga gaisawa jefi-jefi?
Sai ta yi murmushinta mai matuƙar tsada, kana ta ce, ba matsala.
To na gode. See you. Bye.
Ido kawai ta bi shi da shi don bata san me ƙarshen zancen nashi yake nufi ba. Wani abin mamaki, nan take ya ji ya tsani tsayuwar da ita sakamakon tunasar da shi jahilcin da take tattare da shi, ya juya da sauri ya bar wurin.
Kwanaki kusan 4 Habu bai zo wajen Amasai ba a ƙoƙarinsa na fitar da ita daga cikin zuciyarsa. Sai dai a kowace rana sai zuciyarsa ta ɗauko masa hoton fuskar Beauty kamar yadda yake kiranta da shi, babu yadda ya iya, dole ya sako daga dokin naƙi da ya hau. Don haka ya nemi Sani ya raka shi wajenta. Ita kuwa ko kaɗan ba ta yi murnar ganinsa ba, sannan kuma ba za a ce ta yi baƙin ciki ba. Dalili kuwa san babu shi cikin sabgarta, ko kaɗan ba ta ɗora zuciyarta ba bare abin ya dame ta. Hira yake zuba mata, wacce galibi ta fi raja akan bayyana mata kyawun halittarta da Allah ya yi mata. Shi dai a nashi ɓangaren fatansa su zama abokai, buƙatarsa guda a wajenta ita ce idan zai koma birni ya koma da hotonta da zai nuna wa abokansa da kullum suke tonansa da cewa babu kyawawan 'yan mata a ƙauyensu. Ita kuwa Amasai ba kasafai ta cika surutu ba, bare kuma ka ji tana hayaniya ko da da mace 'yar uwarta ce ba ta cika sakewa ba, bare ɗa namiji da iyakarta da shi gaisuwa. Gane irin halittarta ya sa kusan kullum yana kan hanyar gidansu a ƙoƙarinsa na ganin ta saki jiki da shi, yakan siyo duk abubuwan da yake tunanin za su burge ta. Sai dai a yadda ya lura ko kaɗan ba ta abin duniya take ba, domin ba shi ne a gabanta ba. Zuwan da Habu ke yi kusan kullum har ya fara sa Yinna kwaɗaituwa da san sanin wane ne shi, sai dai bata san ta hanyar da za ta tambaya ba, saboda duk lokacin da Habu ke zuwa mahaifinta yana gona ko ya je wani wuri. Ita kuwa Amasai ta yi shiru ne don tana son Yinna ta matsu kuma ta ƙagara har ta tambaye ta da kanta. Ganin ɗan mai gari Habu da ake yi a ƙofar gidan mahaifin Amasai ya sanya mutanen garin suka fara tsegunce-tsegunce kwararo-kwararo wanda ko kusa bai daidai da yadda shi Habun ke nufi ba, sai dai duk da haka da yawa ba su yarda da zancen ba. A cewarsu, ta yaya mutum mai girman kai da fariya irin Habu zai yi soyayya da 'yar ƙauyen da yake nunawa da 'yar ƙauyen da yake nuna kyara da tsana a kansu? Gaskiya da kamar wuya. Ita kuwa Amasai, waɗanda ba su santa ba idan suka ganta sukan tabbatar da ta cancanci mutum kamar Habu ya so ta saboda yadda take da ɗabi'u masu kyawu. Don haka babu abin mamaki don ya faɗa kogin ƙaunarta. Ba ɗau dogon lokaci ba magana ta kai kunnen abban Amasai, wato dai mahaifinta, inda ya ji maganar tamkar a mafarki. Cike da murna da annashuwa ya baro gonar shi zuwa gida bayan wani matashin dattijo ya ankarar da shi. A hanya ko babu abin da yake yi in bar da addu'ar Allah ya sa zancen ya kasance gaskiya, ba labarin ƙanzan kuregi aka kama shi ba. Kuma Allah ya sa Habu ɗan gidan mai gari ɗin ne ba wani ake nufi ba. Wannan kenan. Wata doguwar sallama da bai saba yin irinta ba ya kama yi tun daga zauren gidan har ya shiga, wanda hakan ya alamta wa iyalansa lallai akwai wata a ƙasa. Hakan ya sa farin cikin fuska sai ƙara ɓoyuwa, ilahirin farin ciki ne ke tattare da shi. Mahaifiyar Amasai ce ta tashi da sauri, fuskar ta ɗauke da annuri ta tare shi. Kallanta ya ɗanyi na ɗan lokaci kana ya ce,
Sannu Hajara.
Yawa mai gida, sannu da zuwa, ya aikin? Sai ta amsa masa cikin gurɓatacciyar Hausa. Sai da ya ajiye jallansa da gatari a gefe guda sannan ya zauna a shimfiɗar da ta yi masa, ya mimmiƙe ƙafafuwansa, ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa. A karo na uku ya ƙara kallon matarsa da ke zaune kusa da shi tana jiran jin albishir ɗin da zai sanar da ita. Har ya buɗe baki zai yi magana sai ya tuna da matsayin Amasai a wajenta. Hakan ta sa ya ƙwalla mata kira. Tana bayan bukkarta tana tuttuge ciyawar da ta fara fitowa a shukan masarar da ke bayan gidan. Don haka cikin sauri ta watsar da ciyawar da ke hannunta, ko ɗaure hannunta ba ta yi ba, ta nufi wajen kiran da mahaifinta ya yi mata. A'a, Abba, Abba sanda dawowa.
Yauwa Amasai, ya gida?
Lafiya ƙalau Abba. Ta ba shi amsa cikin ladabi da biyayya. Sai da ya miƙe ya leƙa ƙofar gidan don ya duba idan ba wani mai shirin shiga gidan, sannan ya koma ya zauna. Ya umarce ta da ta zauna kusa da shi. Ya fita ne don gudun kada wani ya faɗo cikin gidan ya gan shi da ɗiyarsa ta fari a kusa da shi, wanda al'adar su za a yi masa kallon mai tsantsar rashin kunya.
Cikin harshensu na buzanci ya fara magana.